Ke yasa an ka duba ƙasar ta cika da tsofaffin shugabanni, tsofaffin gwamnoni. Me yasa Allah ya bar su a matsayin tsofaffin gwamnoni? Saboda ya zama su tsofaffin su zama darasi gawa sababbin. Amma tsakaninka da Allah, ana ɗaukan wannan darasin ko ana ɗauka ko ba a ɗauka? Yanzu bala'in da ake fama da shi ma shine musamman abin da ya shafi mulki irin ta Najeriya, shine duk wanda ya zama minista a ƙasar nan, ko ya zama gwamna, ko ya zama shugaban ƙasa, shine mutanen da suke so su a kodayaushe ba su yarda da tsarin Allah ba, su tsarin kansa suke so. Shine tunaninsu shine duk wanda ya zama gwamna, ya za a in kama wannan gwamnan matsala, ko dai a tsige shi ko ya mutu, ko kuma in jefa bakin jini da gaba tsakanin shi gwamnan da talakawansa, ko kuma matsayin da Allah ya kawo na minista, sai ga abin da ake shine wani yana nan a gefe yana ganin cewa shi ya fi cancanta a bashi. To da haka ba zai haƙura ba, zai ta makarkashi yadda shi wannan ɗin zai ƙasƙanta, ta yadda shi in an kori wancan a jawo shi a ɗora shi. Haka ake ko ba haka ake ba? Ko kuma idan da hanyar zai biya kashe wani, zai biya kashe shi ta yadda in ya mutu shi a jawo shi a ɗora shi. Haka ake ko ba haka ake yi ba? Haka ake yi. Haka nan ko sarauta ne, haka ake yi. Ya za a yi wane ya kashe wane saboda ya gaji sarautarsa? Ya za a yi wane ya ɓata mulkin wane saboda idan ya zo shi ya yi kamfen da abin da ya ɓata mulkin wancan da shi ce shi zai gyara a zaɓe shi? Shi ne abin da ke wahalar da mu a ƙasar nan. Shi ne abin da ke wahalar da mu a ƙasar nan. To saboda haka idan ba an gyara irin wannan matsala ba, ba yadda za a samu mafita. Yanzu misali, yanzu kaga halin da ake ciki a ƙasar nan abu ne wanda yake da munin gaske, kuma akwai abin tsoro cikin al'amarin rayuwa a ƙasar nan. Yanzu ga Chief of Army Staff, wannan sunansa ya ɗan shige min, eh, Attahiru Ibrahim, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa. Kaga shekaran jiya jiyan nan, ina ji shekaran jiya ne ko shekaran jiya jiyan nan, wannan abu ya ritsa da su wajen su nawa ne ma? Su 19, 11, su wajen 11 jirgi ta yi hatsari ta tarwatse suka mutu. Wanda wannan abu ya girgiza ƙasan nan matuƙa. Me yasa na ce ya girgiza ƙasan nan? A daidai lokacin da ƙasan nan take fama da 'yan ta'adda, daidai lokacin da ƙasan nan ta shiga rudani na insecurity, a ce wannan matsala ya faru, abin a zubar da hawaye ne. Saboda ina gaya maka, duk inda na ga soja ina respecting nashi, saboda sun ba da rayuwarsu da ba kowa yake iya ba da rayuwar shi a wajen matakin ba, wannan matakin. Saboda shi yanzu fa yadda kake ganin rayuwarsa, kusan rayuwar shi ta ƙare ne a nan baki ɗaya. Daɗin da kake ji kai da iyalanka shi bai ji. Kana nan gida, kana nan AC, kana nan cikin zaman lafiya, ka je gidan yan uwanka, shi ko tsakanin shi da yan uwan shi shi shekara shekara. Amma sai ga abin mamaki na talakawan ƙasar nan, da an zo wani abu ya faru, yanzu ko wannan abin da ya faru, akwai wannan murna suke. Kuma kake tsammanin daga cikin manyan har talakawan akwai wanda murna suke, wanda ba wanda ya kamata a ce an sa a gaba wajen yi masa addu'a da neman Allah ya tsare shi ya taimake shi kamar soja a ƙasar nan. Saboda da za a waye gari duk sojojin nan su yi resigning, ai mun shiga uku. Kowanne ce ya aje aikin ba zai ba. Me kake tsammanin zai faru a ƙasar nan? Waye zai dealing da Boko Haram? Wa za su yi dealing da bandits? Ga 'yan Biyafara sun taso. Ba a taɓa samun lokacin da ta'addanci ya kamari ya ƙyanƙyashe 'ya'ya ya kamari a ƙasar da irin wannan lokacin ba. Daidai lokaci guda a ce ƙungiyoyi sama da uku sun taso ma gwamnati ƙwaya ɗaya, kai kasa akwai matsala. Komin ƙarfin wannan gwamnatin sai kaga akwai jigatuwa cikin ƙoƙarin magancewa matsala irin wannan. Kuma duka yawan sojojin guda nawa ne za ta magance matsalolin nan baki ɗaya? Nan ana ƙoƙarin a daƙile, nan can ya barke. A daidai wannan lokacin ya zama kuma a ce wa'inda su suke ba da umarni a yi ɗin su ne Allah ya jefa ma wannan jarabawa. Me kake tsammanin jarabawa su ta sama ko mutanen ƙasar baki ɗaya? Sannan ka lura da wani abu a ƙasar nan, Alama ya nuna cewa kusan yawancin mutuwan da ake yi, mu ba mu ce muna zargin kowa ba, ba wanda za mu ce muna zargi, saboda ba abin da za ka faɗa akan abin da kai baka shaida ba. Tunda kai baka shaida ba, ba za ka zo wani ya ce ƙala an ce ka ce annabi ya hane mu an ƙila wa ƙala wa qad nahaitukum an ƙila wa ƙala. Annabi ya ce na hane ku da an ce ka ce. Ba zai wani ya zo ya ce min ai kaza kaza. Ina ganin mutane suna yawan rubuce rubuce cewa ai wa ya mutu wa ya tashi kashe shi aka yi. Baka da dalili, sai in abin da ya bayyana maka kana da dalili, in an je an tikiye ka gaban kotu ko kuma gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Amma alamu ya nuna cewa galibi irin mutuwan nan ba na Allah da annabi ba ne. Kun fahimta? Zargi yana tabbatar da haka. Kuma ƙasan nan tsarin da ta ɗauko tsari ne na hallaka, shine duk mutumin da aka san cewa yana ƙoƙari ya kawo sauyi, in ma ta ɓangaren kishin ƙasa ko ta ɓangaren al'amarin addininsa, to sai kaga cewa ba zai dogon rai ba, zai tsawon rai ba. Kama daga shugaban ƙasa ne, gwamna ne, shugaban tsaro ne, minista ne, kowaye shi, sai kaga ana neman rayuwarsa. Wannan haka ne ko ba haka ba? Muke magana da shi nake cewa a wasu daga ciki kiristoci, ɓangaren kiristoci suna ta maganan cewa wai a cira wannan rubutun larabcin da ke cikin logo na soja. Me su wannan nasrun minallahi ko? Nasrun minallahi ne ko? Wai a cire wannan rubutun larabcin daga wannan logon, suka yi ta surutansa a ƙasar nan. Yana daga cikin wanda ya tsayin daka ya ce ba za a cire ba, shi wannan attahirin. Daga cikin alheransa da na shaida kenan. Kuma yana daga cikin wa'inda ya ba da dama na ƙoƙari na al'amura na activism na addini cikin harkan soji, abubuwa na addinin wanda da bai yiwuwa a yi su, yanzu da ya zo ya buɗe ƙofan a yi a harkan soja, shi ya ba da wannan daman. Ni wannan ina ji ne daga su ahalin abin, wani daga cikinsu ya bugo muwa yake ban labari kafin ma Allah ya masa rasuwa, a lokacin da na yi wani saƙo zuwa gare shi, shi a tayarin kafin ya rasu, game da abin da ya shafi abubuwa na ƙasan. To shi wannan sojan sai bugo min waya, sai yake gaya min abubuwa na shi wannan sojan akwai alherai a tare da shi, kuma suna ganin akwai alamun canji da aka samu musamman ɓangare na ci gaba da kishin addini a harkan soja. To kaga rasa irin wa'annan a wannan harka ai ba ƙaramin hasara ba ne. Saboda wani yanzu idan aka zo aka kasan kowa idan ya zo harka, kamar yadda na je a mun yi wa'azi a custom, wani rufe tafsiri, na je su jami'an custom nake gaya musu cewa matsalolin ƙasar nan shine abin da na la'akari da shi shine babban abin da ya kashe ƙasar nan shine duk wanda zai shiga aikin gwamnati a ɓangaren musulmi, musamman wanda suke ɓangaren addini. Allah ya ji kan Malam Abubakar Gumi, a daidai lokacin da ake kin aikin gwamnati a lokacin a ƙasar nan da karatun boko, Malam Abubakar Gumi shi ya zo ya tafatawa yake cewa duk musulmai su shiga aikin soja, shiga aikin 'yan sanda. Kuma na rantse maka da Allah, ka je ka duba, ka je ka gani, ko ka yadda ko ka yadda, cikin kaso 10 kaso 8 sun shiga aikin soja da aikin ɗan sanda ne da fatawar Malam Abubakar Gumi. Wannan mutum ya yadda ko ka yadda, wannan haka yake. Kuma na faɗa nake cewa duk wanda zai shiga aikin soja ko aikin ɗan sanda ko aikin SSS ko wani makamancin haka, in dai zai shiga ba da niyyar ya ba mu addininsa gudunmawa ta wannan ɓangaren ba, kuma ya kare ƙasarsa ba, to wallahi tallahi haramun ne gare shi shiga wannan aikin, ba ta halatta masa ba. Saboda an baka halaccinsa ne, saboda me manufar musulman su shiga aikin? Manufar shine su kare muradin ɓangaren addininsu, duk wannan da za a yi ma addini ta wannan ɓangaren su kare shi. Me manufanka a wajen? To sai ya zamanto cewa kowane idan ya shiga muradin kansa yake karewa. Mutum ya yarda ya siyar da 'yancin ƙasarsa, ya siyar da 'yancin addininsa don muradinsa shi shi kadai, don muradinsa shi shi kadai. Shi ne abin da ke wahalar da ƙasar. To saboda haka wannan al'amarin da ya kamata mu yi addu'a a kai, muna miƙa saƙon ta'aziyya da jaje zuwa ga iyalan wa'annan sojoji da Allah ya marasuwa. Allah ta'ala ya gafarta musu. Wa'inda In ma akwai hannu ko makircin da aka kulla, mu ba mu ce muna zargin kowa ba, amma in akwai hannu, muna kai karansu zuwa wajen Allah. Allah, kafi mu san abin da ke cikin wannan lamari. Allah, in akwai hannu da makirci ciki, Allah ka tona asirinsu, kai mana maganinsu kowaye. Shine addu'an da muke yi. Dan ina gaya muku, babu babban bala'i a ƙasar nan a irin wannan lokacin sama da mutuwan soja. A ce maka soja kaza sun mutu, to akwai matsala. Saboda da zaran an ce sojoji sun mutu, to insecurity fa yana ƙara ƙaruwa kenan fa. Security da kuke samu raguwa yake yi, musamman sojojin da aka san cewa suna da jajircewa a harka tawa ta kishin ƙasa da kiyayewa wato ainihin mutuncin abin da suke kai da amana da aka ba su dangane da rayukan al'umma. Kuma muna nasiha ga gwamnati, duk mutumin da za a ɗauko a ɗora a wannan mataki, to lalle a ji tsoron Allah, a samu wanda aka san yana da kishin ƙasar ta ci gaba ta zauna lafiya, ba wanda aka san yana da kishin kansa da iyalansa kadai ba. A yana da kishin ƙasan. Kuma duk wanda Allah ya ba ma wannan kujera, to ya ji tsoron Allah, ya sani kujera ce da take da rayukan al'umma, take ɗauke da rayukan al'umma da yawa. Domin duk wanda aka ba shi Chief of Army Staff, kaman an ɗauko rayukan mutanen Najeriya ne an ce gashi ka riƙe. In sun salwanta yana wuyanka, in sun tsaro yana wuyanka. To wannan shine abin da muke magana akai.